To shi yasa ake cewa idan har Allah Ubangiji ya baka ɗimbin dukiya, to ya baka mabuɗi na aikata ayyukan alkhairi da dama, wanda waɗannan ayyukan alkhairi za su kai ka ga shiga aljanna. Masu dukiya suna da dama da fifiko idan har sun yi amfani da dukiyar da Allah ya huwace musu ta hanyar da ta dace fiye da waɗanda ba sa da shi. Za mu ji wasiyar da fitaccen attajirin nan wanda ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka tsawon shekaru 12 a jere, kuma ya fi kowane baƙin fata arziki a faɗin doron wannan duniya, wato Aliko Dangote, ya bari kan abin da za a yi da dukiyarsa idan har Allah ya masa cikawa. Kafin mu ji wasiyar da Aliko Dangoten ya bari, a wannan Alhamis da ta gabata ne Aliko Dangoten ya ƙaddamar da wata gagarumar aiki na tallafawa harkar ilimi a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda Aliko Dangoten ya ware kowace shekara zai kashe kuɗi naira biliyan 100 har na tsawon shekara 10 domin taimakawa ɗalibai marasa ƙarfi a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Jimillar kuɗin da wannan abu zai lashe, zai lashe kuɗi sama da tiriliyan 1 a cikin shekaru 10 masu zuwa, wanda zai fara daga shekara ta 2026 nan mai kamawa. Shirin zai tallafa wa sabbin ɗalibai wa masu shiga manyan makarantu 45,000 a duk shekara, wanda hakan zai kama ɗalibai 155,000 a shekara 4 masu zuwa. Kafin shirin ya ƙare zuwa shekara ta 2036, wato shekaru 10 kenan, shirin zai tallafa wa ɗalibai miliyan 1.300 a dukkanin katafanin ƙananan hukumomi 774 na Najeriya. A cewar Aliko Dangoten, a duk shekara wannan shiri zai tallafa ta wajen biyan kuɗin makaranta wa ɗalibai 30,000 waɗanda suke a jami'o'i da kuma polytechnic, wanda suke a fannoni na science, technology, engineering da kuma mathematics, wato kimiyya, fasaha, injiniyanci da kuma lissafi, waɗanda suke a kwalejoji da kuma jami'o'in gwamnati na Najeriya. Dangoten ya ce ya samar da wannan dama ne domin tallafawa ɗalibai wanda suke da rauni a tattalin arziki, inda ya ƙara cewa ɗalibai da dama suna barin makaranta saboda talauci, ba wai saboda toshewar basirarsu ba. A wajen ƙaddamar da gagarumin wannan aiki, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya samu halarta, inda ya jinjina wa Dangoten ya kuma yaba masa kan wannan rawa da yake takawa wajen gina Najeriya. Shettiman ya ce Alhaji Aliko Dangote ta hanyar wannan gagarumin aikin na alheri nasa ya kafa muhimmin ginshiƙin tallafawa ilimi wanda shi ne mafi girma da wani ya taɓa yi wanda yake a ɓangaren masu zaman kansu, wato private sector, a tarihin Najeriya. Shi ma ministan ilimi Tunji Alausa ya halarci wannan taro, inda kuma ya bayyana shi a matsayin wani shiri wanda ya zuba hannun jari da ya daidai da buri da buƙatun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ƙaddamar da wannan gagarumin aiki fa ya gudana ne a jihar Lagos. A nan ɗin ma har da wanda daga cikin waɗanda suka samu halarta akwai gwamnan na jihar na Lagos Babajide Sanwo-Olu da kuma Oni na Ife Oba Adeyeye. Akwai kuma mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Amina Muhammad. Game da batun wasiyar da ya bari na abin da zai kasance da dukiyarsa idan ya mutu kuwa, Dangoten a wajen wannan taro ɗin ne ya ce idan har Allah ya yi masa cikawa, kashi 1 cikin 4 na karankatakaf dukiyarsa ya sadaukar ma wannan gidauniya na Dangote Foundation domin a ci gaba da ayyukan alkhairi.
Impact. The sustainability of this program, which I expect will run for generations of the Dangote family, is grounded in my formal commitment to allocate 25% of my wealth to my foundation, which is currently, sorry, which is actually currently formalized with my family. I have already have an agreement which was drafted to make sure that, yes, my inheritance, which is my, I mean, my inheritance, my three children, my mother, they have all signed off. When anything happens to me in the event of death, 25% of my wealth will go straight to the foundation.
Wannan shiri ina sa ran zai ci gaba da wanzuwa har.
Har 'ya'ya da jikoki da jikokin Dangote. Shi yasa na ware kashi 25 na dukiyata gaba ɗaya zuwa wannan gidauniya. A yanzu haka ma mun yi shi a rubuce kuma mun sa hannu da magadana, 'ya'yana uku da kuma mahaifiyata, cewa idan har mutuwa ta cin mun, kashi 25 cikin 100 na dukiyata za ta tafi ne kai tsaye ga wannan gidauniya.
Have an agreement which was drafted to make sure that, yes, my inheritance, which is my, I mean, my inheritance, my three children, my mother, they have all signed off. When anything happens to me in the event of death, 25% of my wealth will go straight to the foundation. Aliko Dangote Foundation muga cewar menene za mu yi a kai. Shi sa ya zama na cewa muka ce to okay, za mu ɗauki yara duk daga local government da take Najeriya guda 774, ko ina za mu ɗauki 'yan makaranta. In ya kai kamar level na shekara 4, matsayi na shekara 4, zai zama da cewa a kowane lokaci muna da akalla miliyan, a wannan shekara 10 za mu sa mutane miliyan 1,355,000. Waɗannan mutane zai zama da cewa watakila zai fi ma fiye da haka, saboda muna so a shekara 5 in muka gama wannan abun nan namu na Dangote Foundation na 2030, insha Allah za mu ga cewa me za mu iya karawa a kai. Muna da abubuwa guda biyu. Ɗaya, akwai 'yan mata da yake su 20,000 ne. Waɗannan masu 20,000 daga secondary 1 shine har su gama university, mu ne za mu riƙa biyan su. In wannan sun gama set ɗin, wani set ɗin, so kowane shekara mu za mu riƙa ɗauka. Amma a cikin wannan zai zama cewa akwai ɗalibai guda 20,000 mata kawai. Ɗaya kuma masu abin ne yin sana'a wanda ake koya musu sana'a da ake kira vocational training, su kuma 5,000 za mu riƙa ɗauka duk shekara. So kamar in mun zo shekara ta uku muna da 15,000, biyar za su gama, wani biyar ɗin ya shigo. So ko da yaushe muna da ɗalibai guda 15,000. Guda ɗaya mata ne kawai, shine na secondary high university, amma kuma ragowar da mata ne da maza. Kuma zai zama cewar a duka ƙaramin hukumomi da muke shi a Najeriya guda 774.
Kamar nawa aka ware domin?
Naira miliyan tiriliyan 1, tiriliyan 1.